Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda labarin Anti Maryam ya ƙare. Anti Maryam ɗiya ce gurin yayan Inna, Kawu Kabiru. Ta ƙara karatunta na secondary school, ta samu shiga School of Nursing da ke can Katsina. A nan Allah ya haɗuwar ta da malaminta Malam Auwal, wanda aiki ya kai shi garin Katsina. Sun yi aure, can ta tare a quarters ɗin makaranta. Can ta haifi Saifu. Tana da cikin Al'amin ya sami transfer zuwa Kano, School of Nursing da ke Kano. Tana shekarar ƙarshe a makaranta sai gidansu ta koma yake zuwar musu duk weekend. Har ta ƙare suka dawo Kano, inda ba ta da kowa sai su Inna. Sai da tana da wannan cikin ne wata 5 sannan ta samu aiki a asibitin Nasarawa da ke cikin Kano. To a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Cikin wayoyin shi da guda uku da suke zuba a kan gadon da yake kai ne ɗaya ta hau sautin kiɗa mai daɗin da ya tashe shi daga barcin da yake yi. Sun yi tafiya Koriya shi da Daddy tun ranar Juma'a, sai a jiyan Talatan ɗaya saura kwata na dare jirgin su ya sauka. Hakanan bai kwanta ba sai da ya shigar da wasu saƙonni ta kwamfuta ɗin shi. Sai kusan 3:15 da ƙyar ya iya bin sallah ya koma. Sai yanzu da wayar Daddy ta tashe shi. Bai miƙe ba, wayar ya dinka laluba da hannunsa ya sanya a kunnen shi. A ɗaya ɓangaren Daddy ya ce, "Wake up, Samir. Samir, za ka yi late fa, baka tashi barci ba bare ka iso ofis. Ka san kana da meeting da ƙananan ma'aikata bayan break. Kuma tun yanzu ya kamata ka yi arranging ɗin haka." Da sauri Samir ya miƙe, "Sorry Daddy, ga nan bisa hanya." Wanka kawai ya faɗa, ganin 9 ma ta wuce. Bai ɓata lokaci ba ya fito ya shirya kansa cikin coat mai raunin ruwan toka, ya kwashi takardu, system ɗin shi da wayoyin shi ya fita gurin Mami. Tana falo ita da sister ɗin shi Tina, ya gaishe ta. Mami ta ce, "Ai tun ɗazun Nuran ya iso baka tashi ba." Ya ce, "Yanzu ma Daddy ya tashe ni." Ganin zai wuce Mami ta ce, "To breakfast fa? Tun 8 yake table." Ya ce, "Mami, na makara, yanzu 10 fa." Ta ce, "A'a Samir, ba na son zaman ka da yunwa. In ka tafi ofis yanzu yaushe za ka tsaya cin abinci? Shi yasa ma ulcer take son ta kama ka." Ko kaɗan bai iya wa Mami ko Daddy musu ba, don haka kawai zama ya yi kan table. Tina ta yi serving ɗin shi. Bai fi minti 10 ba ya miƙe ya yi wa Mami sallama ya fita. Da sauri Nura ya taso, bayan ya gaishe shi ya karɓi kayan hannunsa, sannan ya buɗe masa mota ya shiga ya rufe. Musa direba ya tuƙa yayin da Nura ya biyo su a baya cikin wata mota. Daidai danjar da ta tsaida su yake sake amsa kiran Daddy ya ɗora a kunne. Daddy yake cewa, "Yana gidan ne har yanzu?" Samir ya ce, "A'a, ai mun fito don mun ɗan samu traffic ne a hanya." Bai ƙarasa ba wayar ta ƙit ta katse. Ya cire wayar daga kunnensa yana ƙoƙarin gano abin da ya haddasa katsewar wayar. Bai gano ba ya ja ɗan tsaki tare da ɗaga kansa sama. A sannan ne ya hango ta can hannu ɗaya hannun tana tsaye gefen titi. Wannan karan abaya ce a jikinta. Ta naɗe ɗan kwalin abaya ya koma tamkar ƙaramin hijabi. Ta yi kyau da ita haka kuma a nutsanta a guri ɗaya. Farin takalmi flat ne a ƙafarta. Sai farar jaka a matse a hannunta. Ita kaɗai ce a bakin titin, alamar tana jiran wani abu ne. Wannan karan babu gilas a idonta, amma duk da hakan ya gane ta. Ya ƙura mata ido sosai, lokaci guda ya fahimci dai mota take son shiga. Don haka bai ɓata wa kansa lokaci ba ya sanya hannu ya buɗe murfin motar ya fito ya rufe, ya rusuna ya ce, "Ku zagayo ku same ni wancan part ɗin." Ya yi gaba nesa kaɗan daga inda take tsaye ya tsaya. Yadda ya mai da hankali kwacokan akan titin ba za ka taɓa tsammanin don ita ya je gurin ba. Cikin sa'a har su Musa suka samu juyowa bata samu taxi ba, sai daidai lokacin da suka ƙaraso gurin sannan mai tasin ya ce ta shigo zai kai ta inda za ta je. Tana shiga yana shiga ya ce, "Musa, waccan tasin ɗin za ka bi." "To yallaɓai," ya ce. Sun rufa wa ɗan tasin baya har da Nura da ke cikin ɗaya motar. Ga sunan ga sunan su ne har Shagari Quarters. Har sanda aka sauke ta da inda ta shiga duk akan idon Samir. Har ƙofar gidansu suka isa suka yi parking layin shiru, babu wata hayaniya. Hakanan gidan da ta shiga ba wani babba ba ne sosai. Sun samu kimanin mintuna kamar 5 kafin su ga wurgawar wani. Daga can kuma sai ga wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 zai shiga gidan.
Nura ne ya kira shi bayan yaron ya zo yake tambayarsa yarinyar da take ta shiga cikin gidan ko yayarsa ce. Ya ce a'a, ai shi almajirin gidan ne. Nura ya sake ce masa to ko ya san yarinyar gidan, yaya sunanta? Ya kuma cewa ai matar gidan ba ta da ya babba, duka maza ne 'ya'yanta guda biyu, an kuma fita da su makaranta tun a ɗazun. A take suka gane ita ma baƙunta ta zo kenan. Nura ya ce to idan ka shiga ka ce ana sallama da baƙuwar da ta shigo yanzu ba daɗewa. Yaron ya shiga, bai jima ba ya fito kai tsaye ce wai baƙuwar ta ce wai don Allah ku yi haƙuri ku tafi. Dama tun da yaron ya fito Samir ya zuba masa ido yake kallonsa yana jiran ya ji me zai ce ta ce. Har ya juya sai zai sake shiga gidan, Nura ya sake cewa ka ce mata wai mai tasi ɗin da ya kawo ta ne ya ce ta yi mantuwa. Yaron ya amsa ya shiga. Musa ya murmushi yayin da ya shiga juya musu kan motocinsu yana daidaita su. Aiko bai wani jima ba sai gata ta fito sanye cikin riga da skirt na lace maroon kala, mayafin abayan ne a kanta ta yafa. Da alamun dama can kayan ne a cikin abayar. Kalar ta yi matuƙar amsarta. Tana fitowa suka ido huɗu da Samir. Ya zuba mata ido duka dai sai ta dabarbarce. Tana ƙoƙarin fitowa sosai don ta hango mai tasin da yake kiranta, tsammanin ta ko zai ce ba bata bashi ko da ko kuɗin ba ne, don ta san ita dai bata yi wata mantuwa komai ba. Kwata-kwata bata ga alamunsa ba, tana kuma neman ta gane abin da yake faruwa. Sai kawai ta juya. Gyaran murya Samir yayi nan da nan. Nura ya sake cewa baki ji ba, gashi nan fa. A hankali ta sake juya duk tsammanin ta mai tasin. Tana juya Samir da ke jingine jikin motar ya haɗa hannunsa a ƙirjinsa ya sa mata murmushi har gefen kumatunsa yana loɓa. Nura ya ce ba gaisuwa madam, kuma sai ki leƙo ki koma. Kallonsa kawai ta yi mai haɗe da harara, ta sake juya ta shige abinta. Nura ya dafa kai yayin da Samir ya sa dariya ya ce atu kaga ta leƙo ta harare mu ta huce abinta. Nura ya ce kai madam, daga gani dai za a ɗan dama. Samir ya duba agogonsa ya ce mu je kawai Nura, ai mun ga inda ta zo. Ya shiga suka yi gaba. Tana shiga Anti Maryam ta ce me kika manta? Ta ce ba komai anti, irin banza 'yan ƙwarorin nan ne kawai. Suka yi mai ƙwarorin, in ji anti. Su dai na gani. Anti Maryam ta ɗan yi murmushi ta ce ke dai baki da gara a maza. Wannan kenan. Yana idarwa da sallar isha shiga sashin mami. Mamin ya samu ita ma ta idar, duk da a gajiye yake ya ɗan zauna kaɗan da mami. Sista ɗin shi Kamila ta miƙo mishi fresh milk a kofi, ya karɓa ya sha, ya bata kofin ta wuce. Ya ce mami zan ɗan fita, ba zan daɗe ba. Mami ta ƙarasa jan carbi ta shafa, ta kalle shi ta ce amma ka san Nura ya tashi daga aiki ko? Ko a hakan za ka fita daga kai sai Musa? Ya ce ni kaɗai ma zan fita ba driver. Mami ta ce no Samir, ba na son fitar ka kai ɗaya, ga dare gashi kai ba wani sanin gari kai ba sosai, ka yi wa Nura waya kawai ya zo ku wuce. Samir ya ɗan lankwaɓar da kai ya ce mami ban son taso shi cikin iyalin shi, tunda ya riga ya wuce a ƙyale shi, ni ma ba daɗewa zan yi ba. Ta kaɗa kai, shikenan, amma ban son ka daɗe a waje. Ya yi murmushi ya miƙe. Ba zan daɗe ba. Har zai fita ta sake cewa yanzu kai kaɗai za ka fita kenan? Hankali ya ce don't worry mami, I can drive myself fa. Ta kaɗa kai kawai ta ce to a gaida Shahid. Ta ci gaba da abin da take. Samir ya yi murmushi ya fita. Cikin nutsuwa yake tuƙi cikin dark green ɗin Camry har iso Shagari Quarters, daidai gidan ƙofar gidan nan na ɗazu. Ya yi fakin cikin sa'a mai gidan ya tarar tare da wani baƙo. Ya isa ya yi musu sallama tare da gaishe su, sannan ya ɗan koma gefe. Ba su jima ba suka yi sallama, baƙon ya shiga motarsa ya tafi. Samir ya matso ya sake dukawa kusa da mai gidan, cikin nutsuwa ya masa bayanin baƙuwar da ta zo gidan ɗazu. Mai gidan bai fahimci ko wace ce ba, daga baya ya yi wani ɗan tunani sannan ya ce yana zuwa. Ya shiga gida, bai fi minti 7 ba ya fito. A nutse ya kaifafa kallonsa kan Samir wanda tun tafiyar shi zuciyarsa ke wassafa masa abubuwa da dama. Malam Auwal mijin Anti Maryam ne ya ɗan yi gyaran murya da faɗin malam ko da yake ban san sunanka ba. Cikin hanzari ya ce am Samir. Malam Auwal ya ce ashe Samir ne, madalla, baƙuwar yarinya da ta zo ɗazu ai Samiha ce. Samiha. Ya maimaita sunan a ransa a hankali. Malam Auwal ya ci gaba ƙanwace gurin mai ɗaki na. Malam Auwal lakcara ne cikakke. Mutum ne kuma mai saurin naƙaltar ɗan adam.
Don haka a 'yan daƙiƙu da suka yi da Samir ya naƙalci wani abin, hakan ya sanya ya warware masa cikakken inda zai sami Samiha, gidan iyayenta da unguwar da suke. Samir ya yi godiya sosai tare da yin sallama. Da farin ya yi tunanin ya bari zuwa gobe, tunda Nura ya san gari, sai su nemi unguwar a gidan. Haka nan haka nan kawai ya ji ba zai iya bari har zuwa goben bai ganta ba. A kasada ya yi nufin ya je, an ce matambayi baya ɓata. Gashi nan gashi nan shine har unguwar, nesa kaɗan da lungun da aka yi masa kwatance ya yi fakin, sannan ya fito ya gaisa da mutanen da ya samu a wurin, sannan ya kulle motar ya ƙarasa ya shige lungun. Mutanen da ya bari a bayansa suna kallonsa, daga baya kuma hirar sai ta koma kansa. Da wayar sai dinka haskawa saboda ya riƙe lokacin da Malam Auwal yake masa kwatancen mota ba za ta shiga cikin lungun ba. Ko da zai tarar babu wuta, ya yi a hankali da kwatami idan ya shiga lungu. Yana maganar yana sake duban jikin Samir a lokacin kenan. To an yi dacen akwai wuta, amma duk da haka Samir ɗin yana sake haskakawa da wayarsa gudun kada ya sanya ƙafa a cikin kwata. Bayan ya yi sa'ar shige gurin kwatocin, ya ƙarasa ƙofar gidan. Yana ƙofar gida wasu yara suna guje-guje. Ya kirawo ɗaya daga cikin yaran, guda biyu ne suka taho, yake tambaya su gidan Malam Habu ko gidan su Usman. Da sauri ɗaya ya ce ga gidan can, ya nuno masa da hannu. Ga baban su Usman ɗin can ma a ƙofar gida. Samir ya ce na gode abokina, ya fiddo kuɗi cikin aljihun wandonsa na baya ba su aiko suka ruga da gudu suna murna. Samir ya nufi inda yaron ya nuna masa. Wani dattijo ya samu a ƙofar gidan kishingiɗe yana ƙoƙarin kunna rediyo. Samir ya isa ya yi masa sallama, sannan ya rusuna ya gaishe shi. Malam Habu ya rage rediyonsa ya amsa. Ganin da ya yi Samir ɗin bai sake cewa komai ba yana kuma tsugune, ya sanya Malam Habu ya sake rage rediyon sosai. Daga bisani ya ce kana son ganin wani ne? A hankali ya ce eh, na zo gurin Samiha ne. Ko kaɗan Malam Habu bai kawo hakan ba. Iya tunanin shi cikin yayyen Samir, amin, cikin yayyen Samiha ya zo nema wani. Cikin sassarfa cikin ƴar sarfa Malam Habu ya ce oh to Samiha, bari a kirawo ta, ko ta kwanta don ba ta da wuyar kwanciya. Samir ya ɗan sunkuyar da kai don ya san duk laifinsa ne da ya dage wa ganin Samihan a yau daidai lokacin da taron dare ke yi. Malam Habu ya kira cikin gida, ƙanin Samihan ne ya fito, amma idan baka sani ba za ka ɗauka yayanta ne saboda jikin ƙiba gare shi, yayin da ita kuma Samihan ba ta da jiki. Usman, shiga ka turo Samiha, ta yi baƙo, baban ya faɗa. Usman kuma ya juya ciki. Mintuna kaɗan suka shuɗe yayin da Baba Habun ya yi ke nazarin Samir ɗin da ya sanya shi ya zauna a gefen dakalin da ke ƙofar gidan. Usman ne ya katse shirin da cewa ga ta nan tana fitowa. Haka kawai Samir ya tsinci kansa yana tausayin waɗannan bayan Allah. Don haka tun da Samihan ta fito yake jin ta har cikin ransa da jikinsa. Har cikin ransa da jikinsa ya ji hakan kwa sosai, yayin da ita kuma Samihan ke yi masa tsabar kallo ƙarara a fuskarta. Jikinta har ɗan ɓari yake. Samir ya lura da hakan, amma sai ya dake hannunsa duka cikin aljihun wandonsa. Ya yi mata murmushi, maybe an taso ki kina barci ko? Ba ta iya faɗin komai ba duk da tana ƙoƙarin yin magana, amma bakin ya ƙi furta wani abu. Yawan duban hanyar waje da take yi ya sanya Samir ya ɗan rage murya ya kira sunanta. A firgice ta sake kallonsa, jin wani abu wai har sunanta ya riƙe, ta faɗa a ranta. Ga wani babban tashin hankalin babanta da kansa ya sanya aka kirawo ta, kuma har a yanzu yana nan a ƙofar gida, banda haka da tuni ta ruga gida. Kamar ya shiga ranta, a hankali ya sake kiran sunanta, Samiha, ko na tafi sai gobe na dawo. Da hanzari ta ɗaga masa kai, murmushi ya saki har gefen kumatunsa yana lotsawa. Ya dubi agogon hannunsa, ni ma ina son in wuce ɗin tunda na ganki da inda kike. Kallon tsoro ta sake masa, ya ce yes, hakan nake nufi. Ya sake yin murmushi ya ce shi kenan Samiha, amma ya ɗan tsaya yana kallon ta yanda yake jin a jikinsa kamar ba zai iya tafiya ya barta ba. Yana jin wani abu yana faruwa a jikinsa wanda kansa bai san bai iya cewa menene ba. Hankali ya ce mata good night Samiha. Ya ɗan tsaya yana sake kallonsa, sannan a hankali ya juya ya fice gaba ɗaya. Ta saki ido da baki da suka bi shi suna kallo. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan labari daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta. Mun gode.